Za mu yi magana ne game da abin da ya shafi tabs na insert. Wannan kenan kamar da kuke gani, shi za mu zo mu yi amfani da shi mu nuna irin yadda shi kuma ake aiki da bangarorinsa. Bangarorin nasa, wato ribbons din nasa, sun hada da page, tables, illustrations, links, header and footer, text, symbols. To waɗannan su ne wanda za mu nuna yadda ake amfani da su. Kowanne za mu ɗauka mu ɗan yi nuni game da irin yadda ake amfani da shi a gurguje. Daga jin sunan ma insert, na san za ku san cewar abu ne ake shigo da shi cikin kwamfutar, ko in cikin aikin da za ka yi na Microsoft Office Word. Misali, kamar yanzu wajen tables, in za ka saka tables, inserting ɗinsa ne ka shigo da shi cikin inda kake aiki. To hakan yasa suka ba wa gurin suna tabs. Yanzu misali kamar nan gurin command ɗin da ke ƙarƙashin ribbons, akwai cover page, akwai blank page, akwai kuma page break. To za mu fara amfani da su, daga bisani sai mu zo kan tables. Na farko nan cover page, kamar wani page ne na farko da ake amfani da shi a yawanci a takarda. Irin ka gama rubutun da za ka yi, to in kana so ka dan saka cover page, irin front page kenan, to ka iya shigowa cikin nan. Idan kai clicking a ciki, zai baka su kala kala, sai ka zaɓi wanda kake so kawai, sai ka yi editing ɗinsa. A misali ba mu ɗauki a misali wannan, kuga gashi ya ba mu, sai mu rubuta a misali, sai ka editing ka bashi sunan da kake so ka bashi. Yanzu a misali nan ba mu bashi Easy Access Computer. To kaga yanzu ka bashi wannan kenan. Sai ka sako kasa ka rubuta a misali MS Word a misali, tunda shi muke aiki a kai. Type the document subtitle, sai mu rubuta misali "How to work with insert" a misali kenan. Production kuma a misali za mu iya bashi a misali ba bashi suna na. To kun ga kayi abin, kayi editing ɗinsa nan gurin, kuma za ka iya saka a misali shekarar da muke ciki a 2019. Kusan da za ka yi clicking a nan ma zai baka, kaga ga date ɗin yau ya baka, za ka iya sa kawai today's date, sai ya kawo maka shi. To haka ake amfani da shi wannan page layout. Kamar yadda kuke gani, kala kala ne ga sanan, duk wanda kake so kawai clicking za ka yi a kansa, sai ka yi editing din sunan. Kun ga kamar yadda na rubuta a wancan, shi ma a wannan haka ya bayyana. To ga sunan kala kala, sai wanda mutum yake so shi ne zai ɗauka. To aikin da na ɗaya daga cikin aikin da page yake yi da ke ƙarƙashin insert. To idan ka tafi shi kuma page break, blank page, shi kuma zai baka sabon page ne. Sabon page, kun ga wannan sabon page ne, gashi nan babu abin da muka yi a kansa. Yanzu a misali idan muka zo kasan wannan shi kuma, a misali idan muka zo kasan wannan pejin muka sa blank page, to zai kasa sai ya ba mu sabon peji. Abin da za ka yi kenan idan kana buƙata sabon peji a nan gurin, daga nan inda kake kawai idan ka sa blank page, kun ga nan ya nuna mana peji huɗu. To da zarar ka danna blank page, sai ku ga nan ya koma peji biyar kenan gaba ɗaya. Na'am, kun ga gashi ya nuna peji na biyar kenan. Za ka yi amfani da keyboard ɗinka na kwamfuta kai creating ɗin sabon peji. Idan ka danne Control sai ka danne Enter, sabon pejin ka zai zo. Kun ga nan gashi ya nuna mana a page 6 of 6, wato peji shida aka buɗe kenan. To haka ake amfani da wannan. Shi kuma page break, kamar yadda kuke gani, pejin zai raba maka, zai tafi zuwa wani peji daga daidai inda ka tsaye da cursor ɗinka, daga daidai nan gurin za a tafi peji na gaba. Shine ma'anar page break. Za ku ga pejin ya rabu gida biyu, na kayi breaking page ɗin daga nan inda yake ya tafi a peji na gaba. Wannan aikin da page yake kenan. Daga jin sunan kun ji page, to duk wani abu da yake za ku yana da alaka da page ɗin, kamar cover page, blank page, page break.